A yau mun cika rana ta 55 kenan ana riƙe numfashi a cikin wani irin zaman doya da manja. Mun ga kwanakin zubar da jini tare da wani irin wasa a gefen ramin hallaka. Duniya baki ɗaya ta rayu a cikin fargaba na tsawon waɗannan ranakun. Duk lokacin da muka fara tunanin an kusa isa bakin gadar tsira, sai guguwa ta dawo da ƙarfinta fiye da da. Awannin da suka gabata ba wai irin awannin yau da kullum ba ne. A'a, sun kasance tamkar wasu awanni a cikin shirin fim ɗin Hollywood mai matuƙar ban tsoro, inda siyasa ta cakuɗe da hauka, diflomasiyya ta haɗu da fashe-fashen bama-bamai na ban mamaki, tattalin arziki kuma na gudu yana neman agaji. Abin da za mu bankaɗo muku a cikin mintuna masu zuwa, bisa la'akari da bayanan da ke fitowa daga manyan fadojin masu yanke shawara da kuma ƙwaryar zuciyar fagen daga, zai sauya muku gaba ɗaya yadda kuke kallon abubuwan da ke faruwa a bayan fage. Ba wai fuskantar yaƙi kawai muke ba, muna fuskantar sake fasalin taswirar duniya ne da kuma ganin wata irin durƙushewar manyan tsare-tsare da gwamnatocin da muka daɗe muna zaton babu wani abu da zai zo wanda zai iya girgiza su. Amma bari mu fara daga babban birnin Amurka, wato Washington, kai tsaye ma daga ɗakin kwanan shugaban Amurka Donald Trump, inda ake yanke shawarar yaƙi da zaman lafiya ta kafar sadarwa ta Truth Social. A shekaran jiya da daddare a cikin majalisun diflomasiyya an sanya wa daren suna daren wargaza tattaunawa. Duniya gaba ɗaya tana jiran labari guda ɗaya ne kawai, wato aikewa da tawagar ƙasar Iran zuwa babban birnin Pakistan, Islamabad, wanda babban burin shine a gana da tawagar Amurka ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa JD Vance da kuma wakili na musamman Steve Witkoff, wanda a haka kamar an kusa cimma yarjejeniya, komai ya kusa kammala. Sai dai me ya biyo baya bayan wannan? Nan take fushi ya rinjayi hankali, kamar yadda aka saba gani Trump ya ɗauki wayarsa ya fara watsa saƙonni masu rikitarwa. A sako na farko ya shelanta samun nasara kan Iran. A saƙon da ya biyo baya kuma ya fara zargin kafafen yada labarai na Amurka da ba sa yarda da nasarorin da yake samu. Sannan a sako na uku kuma ya ce za a sanya hannu kan yarjejeniyar a daren. Sako na huɗu kuwa ya zo da barazanar lalata dukkanin muhimman ababen more rayuwa na Iran, abin da ya kai shi har ya karyata gwamnatinsa. Ya fara cewa JD Vance ba zai je Pakistan ba, alhali kuma a daidai lokacin fadar White House ta riga ta tabbatar wa da manema labarai Vance yana kan hanyarsa ta zuwa Pakistan. Sai dai wannan cacar baki da rashin sanin alkibla bai tafi a banza ba. Ya rura wutar fushi mai tsanani ba a Tehran kaɗai ba, har ma a cikin jami'an da ke kewaye da Trump ɗin. Masu bashi shawara suna dukan ƙirji a ɓoye domin ba sa son yin yaƙi kuma ba su da ikon yanke shawari. A birnin Tehran kuwa martanin ya zo ne a taƙaice kuma kamar wani mari a fiska. Shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian da ministan harkokin waje Abbas Araghchi da kuma shugaban majalisa Mahmud Bagher sun fitar da bayanai iri ɗaya akan shafukansu na Twitter. Ba za mu taɓa amincewa da wannan mutumin ba, tattaunawa ta kafar sada zumunta ba za ta yiwu ba, kuma ba za mu je Islamabad domin miƙa wuya ba. Wanda hakan ke nufin Tehran ta fito fili ta bayyana cewa idan har yaƙi kuke so, to fa mu a shirye muke. Sai dai tambaya shine, me ya kai Trump ga yin haka? Shin wannan wata sabuwar dabarar siyasa ce dab da lokacin da ake ƙoƙarin komawa fagen tattaunawa? Ko dai lamarin ya fi haka zurfi da kuma haɗari? Kafafen yaɗa labarai na Amurka sun fara keta alfarmar da aka kafa. Wasu rahotanni masu ban tsoro daga jaridar Wall Street Journal sun fara tattaunawa kan lafiyar kwakwalwar shugaban Amurka Donald Trump mafi ƙarfi a duniya. Wanda a wannan tattaunawa sun yi magana ne kan mantuwa da kuma komawar bayan tunaninsa. Rahotannin sun bankaɗo cewa an yi wa Trump hoton kwakwalwar na'ura, wato MRI, kuma sun yi magana kan yadda ake samun matsalar fushi da har yake iya fita daga hayyacinsa baki ɗaya, kamar yadda ya faru a lokacin da sojojin Amurka suka kasa samun nasarar ceto matukin jirgin F-15E wanda ya faɗi a tsakanin tsaunukan Iran. Lamarin a Washington ya kai har wasu 'yan majalisar dokoki suna neman a yi amfani da wani gyaran kundin tsarin mulkin Amurka wanda ya tanadi tsige shugaban ƙasa idan har an tabbatar bai dace da shugabanci ba a fannin lafiyar jiki da kuma ƙwaƙwalwarsa. A tsakiyar wannan hargitsi da shiri na yaƙi ko kuma yarjejeniyar zaman lafiya ta tarihi, sai gashi fadar White House ta sanar da korar sakatariyar ƙwadago Lori Chavez DeMemer, wanda dalilin ba wai akan wata babbar manufa ba ne, saboda ta kulla alaƙar soyayya da kuma shan giya a lokacin aiki. Ku yi tunanin irin wannan wasan yaran, yaƙi na ci da wuta, amma fadar White House tana fama da badakalar ministocinta da ke faɗuwa kamar ganyen da ya bushe lokacin bazara. Wanda wannan ya zo ne bayan korar sakatariyar tsaron cikin gida da kuma babban lauyan gwamnati a 'yan kwanakin da suka wuce. A gefe guda kuma, yayin da Washington ke nitsewa cikin badakala da sakonnin Twitter, a can arewa maso gabashin Iran an ji wata mummunar fashewa da ta girgiza birnin Gonbad, wanda ke lardin Golestan, 'yan kilomitoci kaɗan daga kan iyaka da Turkmenistan, wanda majiyoyi suka tabbatar da cewa wata masana'anta ce da ke samar da kumfar polystyrene, wanda wannan sinadari wata babbar ajiya ce a ɓoye ga rundunar sojojin ruwan Iran. Ana amfani da shi wajen sanyaya zafin jiragen yaƙi, sannan ana amfani da shi wajen sanya wa jiragen ruwa masu iyo a ƙarƙashin teku. Wannan fashewar ta zo ne a wani lokaci mai muhimmanci kuma ta haifar da tambayoyi masu ban tsoro. Shin haɗari ne kawai ko hukumar Mossad ta Isra'ila ce ta cika alkawarinta na kai hari kan muhimman wuraren soji a cikin ƙasar Iran? Yanzu bari mu koma wuri mafi haɗari a duniya, wato Strait of Hormuz. Iran ta buɗe wuta akan wasu jiragen ruwa, alamar cewa tana son nuna cikakken iko kan hanyoyin mashigar ruwan duniya, wanda hakan ya sa Amurka ta mayar da martani ta hanyar amfani da fasahar jiragen ruwa marasa matuƙa domin ganowa da lalata nakiyoyi a ƙarƙashin ruwa, tare da aiwatar wasu hare-hare na musamman, ciki har da ƙwace wani jirgi mai suna Tuska. A ɓangaren tattalin arziki kuwa, United Arab, wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, na fuskantar matsin lamba mai tsananin gaske, inda ɓangarori kamar sufuri, yawon buɗe ido da kasuwanci suka samu babbar illa, har ta kai da neman taimako daga Amurka domin tallafin dala, tare da barazanar sauya tsarin cinikayyar mai zuwa kuɗin yuan na ƙasar China. A gefe guda kuma, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na cikin wani yanayi mai wahalar gaske, musamman yadda tattaunawar ke mai da hankali kan shirin nukiliyan Iran kaɗai ba tare da batun makamai masu linzami ko kuma tasirin Iran a yankin ba, lamarin da ya haifar da damuwa mai tsananin gaske a Isra'ila. A ƙarshe, a yanzu 'yan uwa, muna fuskantar wani yanayi ne mai rikitarwa, inda Trump ke neman cimma yarjejeniya ko ta halin kaka, Iran kuma tana ci gaba da jurewa matsin lamba, Isra'ila kuma tana neman wata dama ta musamman domin ta fitar da dogayen faracenta, yayin da su kuma ƙasashen Gulf suka fara fahimtar cewa kariyar da suka dogara da ita ba ta da tabbaci kamar yadda suke tunani. A cikin awanni masu zuwa abubuwa da yawa za su bayyana, ko dai a samu yarjejeniya mai rauni ko kuma a fada cikin wani rikici mai girma wanda zai iya sauya komai. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.